To ka dibi Albani Zaria, Allah ya gafarta mai, mai rahama. Ka diba ganin duk guguwar biɗa Zaria da Shi'a da komai duk akai ne ake aza kai gaba ɗaya Zaria ba malamin sunna sai shi. Ka diba ga abin da ke faruwa, in ya nasa dama ya nasa hagu, in ya shura da kafar dama ya shura da hagu, sa kai ya buga har ya fita. Ka diba duk cincirinin da an kai kai ne, sai Allah ya mai kyakkyawan ƙarshe. Shi ma sun kaɓare ya jini ne, abin da ya rage mai na kurakure sun ka ɗauke nauyi. Muna roƙon Allah ya karɓi wannan mutuwa tashi matsayin shahada. Shi ma kaga ya ka ƙarshe, ka ƙare karatun Sahihul Bukhari, za ka koma gida a kashe ka. Ha, ai kaga ya ka ƙarshe mai kyau ke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa ana tada kowane mutum akan abin da ya mutu akan shi, da shi da mata ta da ɗaya ne an ka halbai shi da mata ta da abin nan yaro guda daga cikinsu. Ya yi karatu na Sahihul Bukhari ya ƙare, haka sun ka tarbai a hanya, halbi biyar sun kai mai ga kai, amma an ka kai shi asibiti yana magana, sai da yi wasiya ce da komi. Babban ɗalibin da ke tare shi nashi ya ce mai mutanen nan sun cutatar da ni, yake ce ma wannan ɗalibin, ya ce malaka kai haƙuri, ka rinka cewa kaza, sai ya rinka kalmar shahada, saboda yana ganin yanayin malayansa kuma bai duk wanda an ka daddaga ko ina kai ba zai tashi. Haka an ka yana kalmar shahada, Albani na maimaitawa har an ka ji ba abin da ya ka faɗi baki ɗaya ka mutu shi ya ƙare. To ka dibi wa'annan, ka san aƙidar da suke akai, wagga da aka ɓaci ana cewa 'yan kaza 'yan kaza, ita ce suke akai. 'Yan sunna ne, ba su jingina kansu ga kowace ƙungiya, kawai ahli sunna wal jama'a. In sunna kake duk inda kake, kuma duk ƙungiyar da kake kuna tare, in baka sunna ko bin su kake yi ba ku tare, babu ruwansu da kai. Ka dibi Mallam Albani, ko mu ya sani, shi ma masarautar Zaria sai da aka kai shi ƙara, ga shi zaune ga yan bidiya har wasu da ke iddi'a'in sunnar ma. Me ya faru? Ya sallar juma'a ƙarfe 9 na safe. To kai baka san ana sallar juma'a ƙarfe 9 na safe ba? Duk hadisan da ake magana ba abin da ake yi. Ga hadisi duk da Umdatul Ahkam ana magana, annabi ya taɓa sallar juma'a tun a katanga ma ba ta da inuwa. An kai ta fama a faɗi ya faɗa bidiyo da nan ko sun kana so lalan ka bincika ka gani. Haka an kai an ka kare, ba su samu abin da suke so. Ko da ya hito ana jira ne a farfajiyar garkar gidan sarki, haka ya faɗi bayanai ya gaya wa mutane duk ga masu wannan abin munafikai ne, a ƙyale su kaza kaza da sauransu, ya tafi shi. Ba abin da ba a mishi ba. Yan Shi'a ba abin da ba su yi ba, sun saɗaɗe ba su samu ba. Sun taɓa sama ɗalibi ne yuƙa ma a ciki yana karantarwa a masallaci, suka shigo a shi yan Shi'a na wasu aka ɗebo daga nan Argungu suka tafi haccan. Haka suke yi in za su yi ɓanna, ba a sa ɗan Shi'a Sokoto ya ɓanna don za ka gane shi, sai a ɗauko na wani wuri da baka sani. Ɗalibi ne yana karatu, yana wurin karatu Adamawa, ka zo an ka yi dandazo kawai wanda miƙe kashe gulob ɗaya na saiti da shi, shi ko wancan kawai ya zo daɓa yuƙa, sai sun ka kure shi, ba a samu yadda ake so. Daga wannan lokaci ya kai ƙara ce to suna gaya ma hukuma ta sani sun yanke ɗan Shi'a in wurin su ya ka samu shari'a sai dai kai ya samu. Duk inda sun kaga ɗan Shi'a area wurin darussan sai sun yi mai yankan rago. Hukuma ta sani ko ina sun kai, kada ɗan Shi'a ya sake zuwa area tasu ce, sun rufe shari'a in dai a wurin su ne kai ya kasu samu. Kuma haka ake, rijal ne wannan, ba shari'a suke so ba, su ɓanna suka zo yi. To ka diba ƙarshen suka gani.